A'udhu billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mala Habib, mutum musulmi wanda ya san menene musulunci kuma wanda ya san abin da ya kamata, to ban da ƙauna Allah, to ba wanda ya kamata ya kaunace shi a duniyan ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dalili na rahama, shine dalili na shiriya da bayan Allah ban kasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa masa wani kambi wanda bai ba wasu al'umma ba ko annabawan da suka wuce.
Na'am.
Ya ce o ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allah.
Kambi ne wanda bai ba kowa ba.
Na'am.
Kadai ƙasar musufu ala sifa ku yan balaga.
Na'am.
Ma'ana aikin da ma aka masa in ba rahama ba za a tura shi ba.
La ilaha illallah.
Rahaman ya shafi kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko arna wanda sun san me ya hasada ya sare su ba sa gan nubuwa manzo Allah, sukan yadda da wani siffofin da manzo Allah yake da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Suna yadda da wannan sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Abin da yake wahar da mu yanzu, yan wa wanda suka yi boko da gama garin mutane yuyuyu, musamman nan arewa, ilimi daban, kuri da cika baki da surutu daban.
Na'am. To.
A nan arewa kana so kai suna ko talibi malami ne kai, fara zagi manya.
Hasbunallah.
Kar ka yi komai ko ahalari ka yi. Kar ka san ahalari ka buri ma baka iya ba, baji baka iya ba. Ka samu masallaci, in ka hau mingar ka kira shugaban kasa ka zaga. Ka zagi sarkin garinku, ka zagi kowa, yanzu nan sha daga ka. A ce babu irinka. To najim wannan ya fi ni akan hasada da wanda suke talaka da wanda kuma wanda ba komai ba ne su suna hushi a hushinsu akan wanda Allah ya mutunta su. Ko ɗan siyasa ne yanzu kana so ka yi suna, in ka hau duro ka zagi uban kowa. Sha ce an buga an bar shi.
Na'am.
Wannan al'umman za su tafi haka. Wallahi sai shekarar 1000 ba su fita cikin gimbota ba. Shi komai yana tafiya ne bisa ilimi da basira da hankali. Yayin da mutum yake faɗa gancen ilimi, auna wani sako yake so ya kawo ma, wani shirya yake so ya kawo ma, wani gwada yake so ya gina ka kai.
Na'am.
Ba cika baki ba, surutu ba ne, ba girman kai ba, ba hayaniya da ha'inci ba ne. Har a zo kana nuna cewa mutum na kan daidai. Shi daidai akan addini shi wanda Qur'ani ya zo da shi. Daidai akan addini shi wanda sunna ya tabbata gare shi. Sunna akan daidai shine wanda sahabbai da suka ido biyu da manzo Allah suka fassara abu. Duk wanda zai zo baya kikkiro wani abu ko fassara abu yanda ya gin dama, sunansa wasa da wargi. Amma abun takaici, duk wanda ya kwaso wanda a wannan da takaici da kazanta sai ga ya samu mabiya. Saboda me? A zube muke, ba ma iya bambanta cika baki da kuri da jahilci kuma da abin da Qur'ani ya zo da shi.
Na'am.
Kaga abin da yake faruwa nan Kano yanzu, abin da zai baka mamaki.
Na'am.
Malam Habibu, ya kamata 'yan jaridan mu, shi jarida gwai kan mutane ne da sa duniya akan zaman lafiya, da ba da haƙƙin talakawa wanda ba san hanyar da za su biyu samu haƙƙinsu ba.
Eh. Na'am.
To amma ce yanzu dan jarida wanda ya nuna yanzu, to ba shi da jini, ya shiga haƙƙin kowa, ikaga mangana, iga an kama shi an kulle shi, a ce an buga an bar shi, ikago mangana, i faɗi abin da ka gani dama.
Inna
Ta kaka yanzu ka zo ka ce yaron na Jabbar wanda ya ci mutunci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bi gaddin nazar Wanda duk kowa yake da hankali ko arne ne, ba za ka zo ka ringa ziga yaron cewa yana da wani haƙƙi da kuma wai akwai wasu wani 'yan umaran suna nuna cewa ina da haƙƙi, haƙƙin gidan wa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala Habibu, mutum ne ya zo ya doki hadisi a cikin Buhari, hadisi na Safiya.
Na'am.
Na Safiya, manzan ya masa yanci, ya yanta ta, shi aure ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin rana ne a Buhari. Ina daga cikin rahama manzan sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo, Larabawa suna da kuyangu. Shi shari'a ya kafa cewa yanta waɗannan kuyangu, a yanta su. Shugaban taliki da ya mallaki Safiya, shi yanta ta. Shi ce tana cikin ummahatul mu'minin. Shi yaron ya zo ya ce wai wannan auren ba sami shaidu ba. Saboda haka tun da Buhari ya ruwaito shi ba an daura wurin ba shaidu. Kaga ku yanga ne, wa zai shaida? Ya nuna cewa Buhari ya ruwaito hadisi wanda yake nuna cewa manzan Allah ya fyaɗe. Da wannan ibara, da wannan kazantan, da wannan bala'in kazanta, da wannan yaro dan kwayan ifada wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi.
Ki dan jarida, baka karanta Buhari ba, baka da Arabiya. Maimaita wannan kalmar ma bala'i ce game da musulmi. Maimaita wannan kalma a ci manzan Allah ya fyaɗe. Duk yadda Abu Jahal ya kai da Abu Lahab, akwai siffofin da ba sa ba manzan Allah kai.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Kureshawa da ba sa son sa, ba su taɓa tumanci manzan Allah fasikanci ba, ba su taɓa tumance da manzan Allah shan giya ba, ba su taɓa tumance da ci amana ba. Kureshawa arna. To amma wannan yaron dan wannan yaron, wannan yaron dan ƙwaya, wannan dan kwatami wanda ya gurɓace tafiya ko shiya ma suna neman tsere a gare shi, yake faɗa wannan. To kai kana neman Umar cewa kai dan Umar ne, ka zo ka ce nemo hakkinsa, ko kai dan lauya ne ka nemo haƙƙin da ya nemo akan me sai daina taba jinin abin da bai sani ba.
Na haƙƙin manzo Allah.
Wannan da taba manzo Allah. Wannan shine ko arne ne kai, akwai arnen da yake insafi. Shi sa wannan arne na Afirka ta Kudu, kowane irin mutum shi ya jinjina masa. Afirka ta Kudu abin nan Mirinda,
Mandela. Mandela.
Eh?
Mandela, Nelson Mandela.
Mandela. Ga Mandela, saboda arne ne, amma ya cika da adalci a rayuwarsa. Shi sa an gina mutum mutum sa kasan Turai, an yarda mutum ne. Kafirci ke yi, amma ya san me ya kamata. To kai dan musulmi ka jahilci addininka, ka zo ka kwaba rayuwar Turai da addininka. Kuma Turai da kake ci a can suna da dokan da baka yi sa baka yi shi. Shi yasa aka kikiro Guantanamo America, suna da dokan da abin da suke yi ba zai yi ba. To mu ban da doka. Shugabanni ne suke gan cewa abin da yaron ke zai gyau fitina, zai gyau bala'i. Kaddar duk abin da yaron ke faɗa haka yake. Maimaita wannan abin da kake maimaitawa, wa kake suka koya masa? Me ka koya mutane akan me? Manyan malamai sun ce ko abu ne Malam Habib ba shi da kyau, amma bai je gari ba, kamar gari ne, kamar wani gari, shi ba san giya ba, ba san giya ba. Kar ka je ka ci Allah ya hana giya. Za su bincike menene giya.
Ina yi.
Ba san shi ba. To ka bar shi, tun da ba san shi ma babu hukunci. Yaro zai ringa fito da kalmomi, kalmomin da kare ba zai ci ba. Izagi, i faɗa wannan kalmar wanda wannan lafzin da macinin baya cikin Buhari. Amma yanzu ana samun wasu wai su masu yanci dan kadan. Inda kuna da hankali, ga marayun da ake ta danna dukiyarsu a nan Kano. Ga almajirinmu an kashe shi, kahu aka soke shi a nan. Wanda aka kashe shi an bar shi na yawo. Mutane nawa ne aka ci mutunci su wanda ba su da kowa? Ina kuke? Mutane nawa ne suke cikin bala'i rayuwa, suna da haƙƙi a cikin gwamnati na abin da ya shafi na kwangilori? Ku sha gaba ku karɓo masu mana. Mutane suka mutu suna bin abin nan pension su. Marayu nawa naka danna haƙƙin su? Ina kuke? Ina haƙƙin dan adam yake a nan? Shi wanda ya taba mutunci manzo Allah, ku ta ziga shi, ya je kotu yi kaza. Wani rayuwa ne wannan? Wani rayuwa ne wannan? Sauraka kowa ya girmama matsayin manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya girmama sako manzo Allah. In ba za ka girmama to ba mu. Shi zance manzo Allah fa shi na jinin mu sama da fiye da kowane doka a kasa. Duk dokan duk duniya nan ƙauna manzo Allah shine sama da shi. Shi ba za a zaman lafiya ba in za a ce da a taba manzo Allah. Ba zai taba yi ba. Lan wa lam ilan. Ba zai yi ba ne. In kana son zaman lafiya shi da musulmi sun kare. Tafi can. Yaron kaga abin da yake yan shi'a kinni sun ci abin da yake hauka ne. Yan shi'a hauka sun ce yake yi. Yaron ne ya karatu. Hauka ne, neman suna ne, jahilci ne, bin yuyuyu ne. Bari jahil ne suke bin su wanda mahaukata ne, ba san me suke yi ba. Ka ce ka zo yaro ka zo ka ce ka doko hadisi wanda an taba kuma wannan abin da aka Jamal Banna wani zindiki ne aka yi shi a Misra, ya tattara waɗannan hadisan wanda shi kuma ya kwaso shi ne daga cikin tafin abin da mustashirkun a ce ki sakowa. Jamal Albanna wani zindiki ne da aka yi misa da su waɗannan ta Hussein da irin littafan da zanajika suke yi da ke ike dokowa ki fada. A ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arziki ne na ƙarƙashin tata rumhina, to ya ci karo da Qur'ani, ya za a yi haka? Saboda manzo Allah ya ce ma sai na kar ila rahmatal alamin, don me zai ce kuma arziki sai na kanta an soke? Shine zandaka. A ce Qur'ani ya ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, kai annabi ka ji tsoron Allah. Shi ya ce a doko ayan a sa mizani. Don me manzo Allah zai ji tsoron Allah? Da manzo Allah baya ji tsoron Allah ne? Duk ayan da ya ce manzo Allah baya ji tsoron Allah ya nuna cewa manzo Allah da baya ji tsoron Allah kenan. Sha safanci. Wannan shine zandakan fa. Kuma ce Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka nuna mana yadda kake raya mamaci. Shi a ce a Annabi Ibrahim da baya ji tsoron Allah ne. Za a gama Qur'an da hadisi baki da yanda yaron ya fara. Eh, wannan haka shine zandaka. Qur'ani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ke sai aure matan Zaidu, kana ɓoye abin da ke ranka. Mu Allah muka sai a doko a ce wannan Qur'ani an jagwalgwale shi, Abubakar na Umar suka sa, don mai manzo Allah zai ɓoye mangana? Ya ɓoye wa kenan a soke. Saboda ka dan shi a irin waɗannan kazaman suna gan Qur'ani ma abin da ba su Qur'ani ma shi sa sun soke Qur'ani ma. Shi wani kunzumin jahila nan su ce wani abubuwan da yake fara ya burge su, ya burge su, ya taba nabi, ya taba jini, ya taba Qur'ani, ya taba Allah. Hey jama'a, lokaci yayi kafin ka saurari mutum me yake so, saƙon me yake so isa, saƙon me yake so isa. Wannan shine mutum. Shi sa shugaban wani shugaban mawakai yaro ya burge ni wallahi. Ya ce duk abin da ake fadan ai shugaban mawaka a nan Kano ya ce to me kake so ka koya ma al'umma? Ka ga hankali fitra ce tunani. Barantana wani ya yi boko, ina da karatunsa, ina ji, ina da abin sa, amma saboda jahilci da rashin hankali ya ce wai bincike kai. Wace bincike kai? Ka san me bincike? Ka san me ilimi? Muna roko yan jaridu da masu yancin dan adam. Akwai yancin dan adam Najeriya ya kai dubu, ku je ku nema. Amma kara taba nabi. Duk wanda ya taba nabi mu wallahi zan taba shi, ko dan gidan waye ne. Duk wanda ya ce da mu kuri akan nabi wallahi zan ce cas wallahi. Ku ya jinin ku ƙyale mana jinin mu. Wannan shine rashin zaman lafiya ke kawowa. To shugabanni daga shugaban kasa har zuwa gwamnoni zaman lafiya suke so yanzu, kuma suna doke dokin da ba sa cutan kowa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam. Malam, Allah saka da alkhairi.